إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu albarka duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, kuma barkanmu da saduwa a wannan tasha mai tarin albarka, Wisal Hausa TV, inda muke kawo muku wani shiri mai magana akan alamomin tashin alƙiyama. Idan masu kallo ba su manta ba, darasinmu na ƙarshe wanda ya gabata mun yi magana akan wata alama cikin alamomin tashin alƙiyama wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kafin alƙiyama ta tashi sai tsofaffi sun yi ƙoƙari sun zama yara, suna ƙoƙari duk abin da yara suke yi su ma suna ƙoƙarin sai sun yi furfura, sai su rina gashinsu da baƙi. Sa'annan malamai sun yi bayani akan yanda tsofaffin suke yi, wanda wannan ba shi da kyau kuma haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masu irin wannan aikin ba za su ji ƙanshin aljanna ba. Me ye aikinsu? Malamai suka ce suna aske sajensu, in sun aske saje su bar gashin kawai da ke haɓansu. Idan sun yi wannan aikin kuma gashin in yi fari sai su rina shi ya zama baƙi. Rinin gashi na yi magana a kan shi a wancan zaman da muka yi, amma kamar ban ba shi haƙƙin shi yadda ya dace ba, tun da ba darasin da muke yi kenan ba. Amma babu laifi tun da an ɗauko magana a kan shi in yi magana a gurguje a kan maganar rinin gashi da baƙi. Rinin gashi da baƙi yana da fuskoki guda biyu. Akwai fuskacin da malamai suka yi ittifaƙi bai su yi saɓani akan hukuncin shi ba. Akwai kuma fuskacin da malamai suka yi saɓani akan hukuncin shi. Inda aka yi ittifaƙi abu biyu ne. An yi ittifaƙi akan halaccin ɗaya, an yi saɓani, an yi ittifaƙi kuma akan haramcin ɗaya. Inda malamai suka yi ittifaƙi a farko akan cewa halal ne a wurin yaƙi. Ya halatta mazaje da suke wurin yaƙi idan sun yi furfura gashinsu ya yi fari, su rina gashinsu saboda su ba abokin gaba tsoro. Kada abokan gaba su gansu da fararen gashi su ce a ai an kawo muku tsofaffi ne, bari su yi ƙoƙarin su murƙushe su, bari su yi ƙoƙarin su murƙushe su. Tabbas malamai suka ce ya halatta a wurin yaƙi mutane ko kuma masu yaƙin su rina gashinsu da baƙi in dai har sun yi furfura gashinsu ya zama fari, ya halatta kai tsaye saboda su ba abokin gaba tsoro. Inda malamai suka yi ittifaƙi kuma na biyu, ittifaƙin cewa haramun ne, shine a rina gashi don a yaudari wani ko a yaudari wasu mutane. Misali, mace ce za ta yi aure, kanta akwai furfura, gashinta ya yi fari, to sai ta rina gashinta da baƙi domin ta rufa ma kanta asiri ko kuma ta ɓatar da baƙin gashin saboda kada mai neman ta ya gane cewa tana da farin gashi, balle ya ce ta tsufa ko kuma a ce ta tsufa sai ta rina gashin. Wannan shi ma malamai sun ittifaƙi akan hukuncin shi haramun ne. Kaga akwai abu biyu, an yi ittifaƙi akan halacci, an yi ittifaƙi akan haramci. Inda aka yi ittifaƙi akan halacci, namiji ya rina gashin shi da baƙi wurin yaƙi. Inda aka yi ittifaƙi akan haramci, mutum ya rina gashin shi domin a yaudari wani ko a cuci wani, wannan ba shi da kyau. Na ba da misali da mace Da za ta rina gashinta saboda kar maneminta ya gane cewa tana da farin gashi sai ta rina, wannan haramun ne. Ya kamata ta bayyana mishi duk wani aibu da ake tunanin tana da shi, ta bayyana mishi, in ya ga dama ya karɓe ta a yadda take. Inda malamai suke saɓani shine inda ba wancan ba ba wannan ba, kawai mujarradin rina gashi. Akwai maganganu uku na malamai. Magana ta farko, maganan Malikiya da Hanabila da wani ƙauli na Hanafiya da Shafi'iya, sun ce makaruhi ne. Abin an ce makaruhi ne, idan ka yi ba ka da zunubi, amma kuma in ka bari za a baka lada. Idan ba ka yi ba za a baka lada, amma idan ka yi ba za a baka zunubi ba. Saboda haka rina gashi a wurin Malikiya da Hanabila da wani ƙaulin Shafi'iyya da mabiya Abu Hanifa cewa makaruhi ne. Magana ta biyu shine suke cewa haramun ne. Shafi'iya daga cikinsu akwai Al'imamun Nawawi, suna ganin haramcin rina gashi da baƙi, suna ganin haramun ne. Magana ta uku ita ce maganan Hanafiya, ƙaulinsu ɗayan ƙaulin suna ganin halal ne. Mai mutum ya rina gashin shi da baƙi halal ne. Inda aka kai aka kawo dai, yadda malamai suke cewa rina gashi da baƙi duk hukuncin shi baya wuce a ce makaruhi ne. Hukuncin rina gashi da baƙi, idan dai ba a rina gashin ne domin a yaudari wani ba, ba a rina gashin ne domin a yi ma wani dubarudu a yi rufa-rufa ba, malamai suke cewa ba zai wuce ya zama makaruhi ba. Amma rina gashi da duk wani kala ba baƙi ba, wannan halal ne kai tsaye ba tare da saɓani ba. Sai alama ta gaba cikin alamomin tashin alƙiyama wanda za mu yi a yau, ita ce kathratu shuh. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari a cikin hadisin da Al-Imam Bukhari ya rawaito daga Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa kafin tashin alkiyama ta zo, ya taqarabu zaman, lokaci zai zama mai kunci, lokaci zai rinka kurewa da wuri, wa yanqusul amal, aiki kuma zai ragu, mutane za su rage aiki, sai dai surutu surutu surutu, aiki kuma babu. Wa yulqa ashuh, wa yulqa shuh, sannan kuma a jefa wa mutane ruwa. Al-Imam Bukhari ya rawaito hadisin nan. A jefa wa mutane ruwa, mutane su zama marowatan gaske. Hakika ruwa ba ɗabi'a ce ta musulmi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana mutum musulmi, musulmin arziki ba zai kasance mai ruwa ba. Ruwa sifa ce ta munafiƙai. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wal munafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fanasiyahum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wal munafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'd. Kaga munafiqai maza da munafiqai mata, al munafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'd. Kaga munafiqai maza da munafiqai mata sashin su daga sashi ne, sashin su masoya sashi ne. Ya'muru bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf. Kullun zaka gansu suna ma kansu, suna ma junansu umarni da abin da shari'a ba ta so, kuma suna hana mutane yin abin da shari'a take so. Suna hana mutane yin abin da shari'a take so. Sai Allah ce wa qabiduna aydiyahum, kuma suna kame hannunsu, suna yinke hannunsu. Yinke hannu kinaya ce akan ruwa, za a zama maruwata. Kaga mai imani cikakke, mai imani na gaskiya baya ruwa, munafiki ne ke ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ja kunnun mutane game da ruwa. An karɓo hadisi daga al-Muslim daga Jabir ibn al-Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ittaqu dhulm, ku kiyayi zalunci, fa inna dhulm dhulumatun yawmal qiyama. Kaga zalunci wato duhu ne ga mai yin shi a ran tashin alkiyama. Zalunci, ka ci haƙƙin wani, ka zalunci wani, zai zama maka duhu A ran tashin alkiyama. Allah ya kiyashe mu. Wattaqu shuh, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku kiyayi ruwa, ku kiyayi ruwa, ku rabu da shi. Fa inna shuhha ahlaka man kana qablakum. Kaga ruwa, ruwa ita ce ta hallaka wa'inda suka zo kafin ku. Hamalahum ala an yasfiku dima'ahum wastahallu maharimahum. Ruwa ta sanya su suka halatta jinanansu, suna kashe jinanansu, suna kashe junansu. Wastahallu maharimahum, kuma suka halatta abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta daga cikinsu. Ruwa ya sa su wannan aikin. Saboda haka ruwa ba abu ne nagari ba, kuma ruwa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari yana ciki, ko kuma ruwa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari yana cikin alamomin tashin alkiyama. An samu hadisi daga Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke hannunsa, shine Allah, la taqumu sa'a hatta yadhhar al-fuhsh wal bukhl. Iyama ba za ta tashi ba sai alfasha ta bayyana a cikin mutane. Mun yi magana akan wannan alama. Wal bukhl, sai kuma ruwa ta bayyana cikin mutane, mutane su zama maruwata. Wa yukhawwanu al-amin, wa yukhawwanu al-amin, mutum mai amana, mutum mai mutunci, a mai da shi mutumin banza, kuma a mai da shi wato, ko kuma a ɗauke shi mutumin banza, a ɗauke shi mayaudari, alhali kuma yana da amana. Wa yu'taman al-kha'in, kha'in wato mutum maha'inci, shi kuma ya zama shi ake ba shi amana, shi ne mai amana a wurin mutane. Kaga hakika wannan abin ya zo a yanzu, masu amana ba ma a san a gansu a wuri, ba a san a ba su amanonin mutane. Mayaudara wa'inda ba su da riƙon amana su ake miƙa maragaman al'umma irin yanzu. Allah ya kiyace mu. Wannan alama ce cikin alamomin tashi alƙiyama. Har in an san mutum yana da gaskiya, za ga ana jin ƙyaman a danƙa mishi wani wuri wanda amanan mutane ke wurin, wani wuri wanda dukiyar mutane ke wurin, sai a rinka jin kyaman a danƙa mishi. Me yasa? Wai saboda yana da amana, wai bai ci ba, bai bari wasu sun ci ba. Wa za a ɗauko? Maha'inci, sai a ɗora mishi, a bashi wannan amanan. Kuma kowa ya san maha'inci ne, kowa ya san bashi da riƙon amana, shi za a ba wannan wurin ya riƙe, saboda shi in ya riƙe wai wasu za su samu. Zai ci amana al'umma, zai ci dukiyar al'umma, kuma babu laifi a wurin mutane. Wannan alama ce cikin alamomin tashin alkiyama. Allah ya kiyashe mu. Ci gaba da hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yahlika al-u'ul wa yadhhar at-tuhut. Al-wu'ul za su mutu, at-tuhut kuma za su bayyana. Sai aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa mal wu'ul wa mat tuhut ya Rasulullah? Suwaye al-wu'ul, suwaye at-tuhut ya annabin Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-wu'ulu, suwaye al-wu'ulu da za su mutu kafin ran tashi alkiyama, duk sai sun mace? Shine ya ce wujuhun nasi wa ashrafuhum, su ne mutanen kirki a cikin mutane, mutanen Allah duk sai sun mace kafin ran tashi alkiyama, mutanen kirki. Wattuhut, suwaye at-tuhut? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alladhina kanu tahta aqdamin nas la yu'lam bihim, wa'inda suna ƙarƙashin digadigin mutane ba a san su ba, kaga sun ɗaukaka. Ƙasƙantattun mutane wa'inda ba wasu abu ba a cikin rayuwa, kaga sun ɗaukaka, sun zama manyan mutane. To wannan alama ce cikin alamomin tashi alƙiyama. Al-Imam al-Hakim ya ruwaito hannun hadisin da shi da al-Imam Tabarani, kuma hadisi ne ingantacce. Abin lura a cikin wannan hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana alama ce cikin alamomin tashi alƙiyama ruwa. A wani hadisi da al Bukhari da Muslim suka ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa ya taqarabu zaman, zamani ko lokaci zai yi kunci, wa yanqus al-ilm, ilimi zai ragu, Ilimi zai tawaya, zai rage. Wa yulqa shuh, za a jefa wa mutane ruwa. Wa tadhharul fitan, kuma fitintunu za su bayyana su watsu a cikin mutane. Wa yakthurul harj, kuma mutuwa ko kisa sai yawaita a cikin mutane. Wa'insu alamomin cikin wannan alamomin da suke cikin wannan hadisin, wasu sun mun yi magana a kansu, wani kuma wasu kuma a kansu muke magana yanzu, wasu kuma za mu zo kansu a darsa na gaba insha Allah. Wa'insu hadisan ko kuma mafi yawan hadisan za ka ga kamar suna maimaituwa. A'a, ba maimaituwa suke yi ba, saboda haɗarin abin ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a wancan munasaban, ya faɗi a wancan wurin, ya faɗi a wancan wurin, sai ga lafuzan suna iri ɗaya. An samu hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna min ashratis sa'a an yadhhara shuh. Daga cikin alamomin tashin alkiyama ruwa ta bayyana. Al-Imam Tabarani ya rawaito wannan hadithin a cikin Al-Awsat. Ruwa ta bayyana a cikin mutane. An samu hadisi, hadisi ne ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa abu biyu ba sa haɗuwa a zuciyar mai imani. Wala yajtami'ani fi qalbi abdin al-iman wa shuh. Abu biyu ba za su taɓa haɗuwa a zuciyar bawa ɗaya ba. Al-iman wa shuh, imani da ruwa ba za su haɗu a zuciyar mutum ɗaya ba. Kenan duk wanda ka same shi da ruwa a ma'anar wannan hadisin, to ba shi da imani. Kuma wannan hadisi ingantacce ne, Al-Imam Nasa'i ya ruwaito shi, malamai sun inganta wannan hadisin. Al-Imam Bukhari ya ruwaito shi da lafazin la yajtami shuhun wa imanun fi qalbi rajulin muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ruwa da imani ba sa haɗuwa a cikin zuciyar mutum musulmi. Kaga abin yana da haɗari. Da ruwa da imani su haɗu a wuri ɗaya a cikin zuciyar musulmi ba zai haɗu ba. Idan ka ga mutum da ruwa, to ka gane cewa imanin shi bai cika ba. Duk imanin mutum, duk bayyana imaninsa, duk ayyukan shi na alkhairi, idan yana da ruwa to imanin shi bai ci gaba, in ji manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata mata da aka zo ana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayyukanta na alkhairi. Ta kasance tana sallan dare, tana azumin nafila, tana aiki na gari iri kaza, iri kaza, iri kaza, sai dai marowaciya ce. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ina aikin alkhairin, ina kirkin a nan, ina imanin? In dai mace za ta kasance tana da ruwa, idan mutum zai kasance yana da ruwa duk ibadansa, kenan imanin shi akwai tasgaro. Duk neman kusancin shi da Allah Tabaraka wa ta'ala akwai tasgaro a cikin imanin shi. Allah shiryar da mu. Kyauta, Allah ya ba mu labari cewa mai kyauta shi ne zai samu falah, shi ne zai tsira a duniya, ya samu abin da yake so kuma a raba shi da abin da yake jin tsoro. Shi ne zai tsira a lahira, ya samu abin da yake fata a kuma raba shi da abin da yake jin tsoro a lahira. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda aka kiyaye, aka tsare shi daga ruwan da ke cikin zuciyar shi, wa'innan mutanen su ne masu rabauta a duniya, su ne masu rabauta a lahira. Allah ya sanya muna cikinsu. A wata aya Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil husna. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa amma man a'ta wattaqa, kaga wanda ya bayar da abin da aka yi mishi umarni ya bayar, ya zama yana da bayarwa, ya zama ba marowaci ba, wa saddaqa bil husna, kuma ya gazganta da kyakkyawa, Ita ce la ilaha illallah. Fasanuyassiruhu lil yusra. Allah ce haƙiƙa za mu sauƙaƙa mishi al-yusra, za mu sauƙaƙa mishi rayuwa, za mu sauƙaƙa mishi shiga cikin aljanna. Saboda haka kyauta hali ne mai kyau wanda Allah yake son masu shi. Ruwa kuma hali ne wanda ba shi da kyau, kuma alama ce cikin alamomin tashi alƙiyama, kuma Allah baya son masu ruwa. Ya tabbata a hadithi al-Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Kafin in kawo hadithin al-Imam Bukhari da Muslim, an mun ishara cewa ya kamata in tafi hutun rabin lokaci, zan dakata a nan sai Allah tabaraka ta'ala ya dawo da mu, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A dakace mu.